Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Har yau dai muna cikin littafin Sangartacciya, wallafar Slimzy. A jiya mun tsaya ne a inda Doctor ya zo ya duba lafiyar Nisha, inda ta shigo gida Mami tana yi mata magana. Mami ce ta kalli Umma ta ce dole mu san abin yi game da wannan munafukar yarinya tun kafin ruwa ya tsinke a bakin kaba. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Me kike ganin za mu yi, Hajiya? Duk yadda za mu yi mu raba su da wannan likitan, dole mu raba su, saboda ba na ƙaunar ta ci gaba, da alama likitan nan son ta yake yi. Umma cikin damuwa ta ce me kike ganin za a yi? Haidar za mu haɗa ta da shi ya kore shi, in ba haka ba zai lalata ta. Zan faɗa mishi na san shi ɗan wata maƙociyar aminiya ta ne, kuma tsaf zai yarda. Hakan za a yi, kin kawo shawara. Duk maganganun da suke yi a kunnen Rashida, hankalinta ba ƙaramin tashi ya ba jin sabon tuggun da su Hajiya ke haɗawa. Tunani ta soma yi ta yadda za ta warware wannan tuggun. Tunda ta shiga ɗaki take rusa kuka, hankalinta yayi matuƙar tashi, ita kaɗai ta samu damuwar da ta tsinci kanta daga tafiyar Abba an fara wulaƙanta mata rayuwa. Babban abin da ke ɗaga mata hankali shine yadda ya Haidar yake wulaƙanta ta. Duk ta damu, ta rasa me ke yi mata daɗi. Wannan tsanar da yake yi mata ita tafi tada mata hankali. Hawaye ne ya shiga santiri a idanuwanta, kaiwa da komowa ta shiga yi cikin ɗakin. Wayar ta ɗauka ta yi dialing wayar Abba, bugu ɗaya ya ɗauka kamar yana jira ya kira sunanta. Nishan Abba. Fashewa da kuka ta yi, hankalinsa ba ƙaramin tashi ya bai ringa lallashinta, amma kuka sosai take yi sai da ta yi mai isarta sannan ta ce Abba na, dan Allah ka zo gida da weekend, ina so in ganka, ka ji Abba? Hawaye ya ci gaba da bin kumatunta. Yi shiru Aishatu, insha Allahu zan zo, kin ji? Ki daina kukan, ya isa, in dai Abba ne zai dawo, kin ji? Kai ta gyaɗa masa kamar tana ganin sa, sai da suka ɗan taɓa hira kaɗan sannan Abba ya ƙara lallashinta tare da jaddada mata yana nan zuwan nashi insha Allahu. Lallashin da Abba ya yi ba ƙaramin sanyi ta ji a zuciyarta ba, ko ba komai ta san mahaifinta yana matuƙar ƙaunanta. Bayan kwana biyu, yau ya kama Sunday, ranar da Abba ya yi mata alƙawarin zuwa ba tare da kowa ya sani ba a gidan. Tana zaune a ɗaki Ummi ta shigo ta ce sai ki tashi ki je, Umma na kira. Miƙewa ta yi ta bi bayan Ummi har falo. Duk suna zaune, gefe ta tsaya ta ce gani Umma. Kin tsaya a kaina ne kamar tsohuwar munafuka, to kicin zaki shiga ki yi abin da ya dace. Bata ce komai ba ta shiga kicin ɗin, tsayawa ta yi tana kalle-kalle don bata san takamaiman me za ta yi ba. Wuri ta nema ta fara danne-danne a wayarta ko a jikinta saboda ta san abin da ta taka. Kiran wayar doctor ne ya shigo wayar. Ɗan murmushi ta yi ta ɗauka, ya ce mata yana ƙofar gida. Ta ƙofar baya ba tare da su Umma sun sani ba ta sirare ta bar gidan. Tana fita ta ga yayi faki gefen da ya saba yi a bakin gate. Tun daga nesa ya kafa mata ido, soyayyar yarinyar nan na ƙara ratsa zuciyarsa. Kwana biyu kacal da suka yi tare ya ji kamar shekara ɗaya suka yi tare, har ta iso bai sani ba. Ta cikin gilas ɗin ta zuro kanta ta hura masa iska ido, ta ƙyalƙyale da dariya ta ce kai yaya Yarima sarkin kallo, wai sai ka yi ta kallon mutum. Ta turo baki. Hannunsa ya sa ya ja hancinta ya ce ba na gajiya da kallon kyakkyawar fuskar ki Nisha, ke ɗin kyakkyawa ce. Murmushi ta yi ta ɗan harare ta ce su mami ce min suke mai kama da aljanu fa. Hawaye ya cika idanuwanta. Da sauri ya kalle ta ya ce umman mu ko tana ji suke ce miki haka? Bata san lokacin da hawaye ya fara biyo kumatunta ba. Hankalinsa ba ƙaramin tashi ya ba, lallashin ta ya shiga yi, da ƙyar ta yi shiru ta ce mamanmu ta rasu. Jikinsa ba ƙaramin sanyi yayi ba, kallonta kawai yake cike da mamaki da tsantsar tausayi. Dole mahaifinta ya ƙaunace ta ya shagwaɓa ta, soyayyarta ta ƙara ratsa zuciyarsa. Ƙofar mota ya buɗe mata ta shiga. Shiru shiru babu Nisha ba dalilinta. Duk a tunanin su mami tana kicin. Zai ce ta shiga kicin ta ga wayan fita ta yi tana tambayar Idi direba ko ya ga Nisha, ya ce tana waje da wani mutumi. Ai kuwa da sauri ta shiga gida, jikinta har rawa yake, ta shaida wa su mami inda Nisha ta je. Mami ta kalli Ummi ta ce kira min Haidar. Da sauri ta miƙe ta nufi part ɗinsa, yana bacci ta taso shi ya biyo ta har falo. Murmushi mami ta yi ta ce Haidar, na rasa me wannan yaron yake zuwa yi gidan nan wajen Nisha, kullum suna maƙale a mota, ban san me yake yi mata ba, kuma abban ku amana ya bar mana ita. Ka san Nisha ba wayo gare ta ba, ƙila yana can yana lalata da ita cikin mota, muna nan mun saki baki.
Ran Haidar ba ƙaramin ɓaci yayi ba, dole ya taka wannan gayen birki da zuwa gidan nan, yarinya ƙarama ko kunya bai ji. Da sauri ya fita ransa a matuƙar ɓace. Nisha na cikin mota ta hangi motar Abbanta ya karyo kwanar unguwar. Cikin farin ciki Nisha ta ce, "Yaya Yarima, ga Abba na nan ya dawo, wayyo daɗi." Ta fito da sauri ta tsaya tana faman murna, daidai nan Haidar ya fito a fusace. Haidar birki ya ja ganin yadda Nisha ke faman murna tana tsalle har motar Abba ta ƙaraso. Da sauri ta ruga ta buɗe motar ta rungume Abba cikin farin ciki, zuciyarsa fara tas, yau gashi ga 'yar lelansa. "Oyoyo oyoyo Abba na," ta ce ya riƙo ta. Da sauri Haidar ya ƙarasa ya ce, "Sannu da zuwa Abba." Cikin fara'a da farin ciki ya amsa. Sam Nisha ta manta da doctor da ke tsaye yana kallon su cike da sha'awar ganin yadda ɗiya da uba suke matuƙar ƙaunar juna. Sosai suka bashi tausayi haɗe da sha'awa. Sun kama hanyar shiga gate ɗin gidan ta waigo da sauri ta kalli doctor ta yi murmushi ta ce, "Abba, ka ga yaya Yarima." Da sauri Abba ya waigo ya ga waye wannan Nisha ke cewa yaya. Matashin saurayi kyakkyawa ya ƙaraso kansa a ƙasa cike da kunya ya tsuguna har ƙasa ya ce, "Barka da zuwa Abba." "Barka ka dai ɗana, ya kake? Mun same ku lafiya?" "Lafiya lau Abba." Nisha ta yi murmushi ta ce, "Abba, da ka tafi bani da lafiya shine doctor ɗin da yake duba ni kullum sai ya zo ya ganni Abba kuma yayi ta sa ni dariya." Sosai Abba ya ji daɗi ya faɗa da fara'arsa ya ce, "Na gode sosai, Allah ya yi maka albarka, taho mu shiga ciki." Kansa a ƙasa yake biye da su har cikin harabar gidan. Tun daga nesa Haidar ke hangen su, wani ƙululun baƙin ciki ya tsaya masa a wuya. Wato Nisha saboda ita 'yar lelen Abba ce har introducing wannan ɗan iskan gayen ta yi ko? Fu ya wuce tun kafin su ƙaraso ya yi side ɗinsa. Su Mami na tsaye a falo suna jiran su ji result ɗin me Haidar ya aiwatar. Kamar daga sama suka ga Abba riƙe da Nisha da wani kyakkyawan saurayi kamar Balarabe biye da su. Dukkaninsu sakin baki suka yi galala suna kallon su. Abba ne cikin fara'a ya ce, "Tafiyar bazata ko?" ya faɗa yana dariya. Mami ce ta yi yaƙe ta ce, "Ai kuwa abin da mamaki, kai da kace sai ka yi wata Alhaji." "Wallahi Nisha ce ke son ganin Abba shi yasa na dawo ko?" Ya kalle ta ya shafa kanta ta gyaɗa masa kai. "Alhaji, da baƙo kake tafe ne?" Umma ta faɗa tana fara'a. "Baƙon Nisha ne, ta ce min yayanta ne, ashe har ciwo ta yi da bana nan shine doctor ɗinta." Dam gaban Zee da ke tsaye tana kallon sa ya buga tunda suka shigo ta ƙura wannan haɗaɗɗen gayen ido ko ƙiftawa ba ta yi. Lallai Nisha ta faɗa a ranta, dole ki rabu da wannan haɗaɗɗen guy ɗin domin da ni ya dace. Tsugunawa ya gaida su Umma suka amsa kowacce ta ciki na ciki ne. Abba ya bashi wuri ya zauna a falo ya ce a kawo mishi ruwa. Shi dai doctor sai sunkuyar da kansa yake yi, kunya duk ta kama shi ya rasa inda zai sa ransa. Zara ce ta kawo mishi ruwa ta tsuguna har ƙasa ta ce, "Yaya, ga ruwa." Ta miƙe tana karairaya, bai san tana yi ba ma, hankalinsa yana wajen Nisha da sai shagwaɓa take zubawa Abba yana biye mata. Nisha ce ta taso ta zuba ruwan a kwaf ta bashi ta ce, "Kaji yaya, doctor ɗin nan sai wani ɓoye fuska yake kamar sabon ango," ta faɗa tana tsokanarsa. Abba yana dariya ya ce, "Ƙyale ta, kaji ɗana, zaka zama angon ne, kada ka biye wa Aisha." Dariya kawai yayi. Haidar ya shigo falo ya sha English waist, blue jeans da light blue top, daga gani wanka yayi. Yana shigowa fuskarsa a ɗaure Nisha ta ɗaga kai ta kalle sa, ƙirjinta sai bugawa yake yi sauri da sauri, ta kasa ɗauke idonta daga kallonsa. Sarai yana lura da ita ya kau da kansa fuskarsa a ɗaure. Kallo doctor ya bi shi da shi yana tunanin waye wannan haka sai wani ɗaure-ɗauren fuska yake. Taɓe bakinsa ya miƙe ya ce zai wuce. Abba ya kalli Nisha ya ce, "Tashi ki raka yayanki zai tafi. Mun gode sosai kaji." Ya durƙusa ya ce wa Abba, "Sai an jima." Miƙewa ta yi ta bi bayansa, ya kusa gate tana ta sauri. Haidar da ke bayanta ya ce, "Ke ina zaki je kike ta sauri? Koma gida." Ya ɗaure fuskarsa. Ba don ta so ba haka ta tsaya sai ta ƙwala wa doctor kira, "Yaya Yarima." Da sauri ya waigo ta yi masa bye bye. Ta sakar masa murmushi. Hannu ya ɗaga mata ya kashe mata ido. "Bye bye Nisha." Ta juyo da gudu ya bi ta da kallo, zuciyarsa na ƙara azazzala masa soyayyarta. Haushi da takaicin Nisha kamar ya kashe Haidar, wato bai isa ba da ya hana ta rakiya shine ta nuna mishi bai isa ba. Ya ga alamar Nisha rawar kai take yi akan gayen, zai taka mishi burki ya miƙe ya bar wajen. "Umma, ki taimaka min in mallaki wannan gayen ko kuma ni da Nisha duk mu rasa shi. Umma, da ni ya dace ba Nisha ba, Umma please." Zee ke yi wa ummanta magiya akan Yarima hankalinta tashe. "Kwantar da hankalinki, duk yanda zan yi ki mallake shi zan yi, sharri za mu yi mata, kawo kunnenki." Da sauri Zee ta matsa Umma ta raɗa mata wani abu a kunne, dukan suka ƙyalƙyale da dariya.
Duk maganganun da suke, Rashida na falo tana mopping ta kasa kunne. Tunda dare yayi ya Haidar ya kwanta, da ya lumshe idanuwansa babu abin da ke yi masa yawo sai Nisha da ta ƙwala wa Doctor kira yana kanne mata idanuwa. Sai ya buɗe idanuwansa, zuciyarsa da ƙirjinsa babu abin da suke yi da bugawa sauri da sauri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai yake ambato. Me hakan ke nufi? Me yasa ya fara tunanin Nisha da wannan guy ɗin da ba ruwansa da sabgar su? Tsaki yayi ya juya ya rufe idanuwansa yana ambaton Allah. Nisha kwance a kan gadonta tana tunanin abin da Yaya Haidar yake yi mata, saboda ya ga yanzu bata shiga lamuran mutane shine yake son ya rinƙa takurawa rayuwarta, dan ya ga shi kaɗai ne yayanta da take ganin zata samu sauƙi a wajensa, amma yake yi mata haka. Tunda bai kulawa da ita, Yaya Doctor na kulawa da ita, ina ruwansa? Ta yi tsaki, dole ta san zaman da za ta yi da Yaya Haidar. Da wannan tunanin zuciyarta bacci mai daɗi ya sace. Tunda Abba ya dawo take ganin iya yi wajen su Umma suna nuna mata wata sabuwar ƙauna da kulawa ta munafurci, abin har mamaki yake bata. Babban abin da ta gani yake bata mamaki sai da 'yar uwarta zai ta canza mata lokaci ɗaya, ko magana ta yi wa zai sai tsaki da harara. Yau ta kama Abba zai koma Abuja, duk inda hankalin Nisha yake ba ƙaramin tashi yayi ba. Ya gama shirinsa tsaf har bakin mota dukansu suka rako Abba har da Yaya Haidar, wanda tun ranar da Abba ya zo bata ƙara sa shi a ido ba. Nisha na hawaye tana yi wa Abbanta bye bye har ya bar harabar gidan, kowa ya juya ya tafi sai Ummi da ke ta faman shigewa Yaya Haidar yana biye mata. Ganin Nisha bata da niyyar barin wajen yasa Yaya Haidar jefa mata mugun kallo ya ce, ki bi shi mana mai shegen kinibibin tsiya. Ɗaurewa tayi ta harare shi tace, ko baka ce ba wata rana zan bi shi ai. Ta murguɗa mishi baki tayi juyawarta. Kallo bita da shi wanda shi kansa mamakin kansa yake har ta ƙule ya kasa ƙwaƙƙwaran motsi. Ai kuwa ran Ummi ba ƙaramin ɓaci ba, ta juya fu ta shige cikin gida. Tana shiga gida ta samu Nisha a falo ta cakumo rigarta. Zuciyarta na zafi. Ke mayyar ina ce da kike tafiya da hankalin maza? Eh wallahi ki sani ya Haidar ya fi ƙarfin ki. Sakin baki Nisha tai tana kallon Ummi da ke riƙe da wuyanta tana girgiza. Ɗaure fuskar ta tayi ta ce wa Ummi, sakarni mayyar maza, ke ce kike zuwa ana gwasale ki. Ai kuwa Ummi ta ɗaga hannu za ta zabga Nisha mari, ta riƙe hannun ita, Allah ya bata sa'a ta zabga mata mari. Ai kuwa sai dambe kici kici suke yi a falon. Rashida na daga kicin ta hango ana dambe, tana wanke kayan miya da sauri ta fito falo, hannunta duk attaruhu ne da ruwa. Ta saiti saitin fuskar Ummi ta yarfa, ai kuwa sai cikin idonta ta ƙwalla ihu. Nisha kuwa ta samu damar jibgarta. Da Rashida ce ta yi tsalle gefe ɗaya da ta jiyo muryar su Umma, da sauri ta shiga tsakiyarsu tana faɗin, wai ke Anti Nisha me yasa baki jin magana? Tun ɗazun nake faman raba ku kuna ƙarawa. Ta kanne wa Nisha ido ɗaya. Ai kuwa Rashida da sauri ta faɗa kicin ta wanke hannunta kafin su Umma su ga meye a hannunta. Ihu sosai Ummi ke yi tana faɗin, wayyo ido na, mami ta kashe min ido. A zuciye mami ta yi kan Nisha za ta fara duka, Haidar ya shigo falon saboda hayaniyar da yake jiyowa. Mami na ganin sa ta fasa dukan Nisha ta wayance, yara kamar kaji kullum cikin faɗa, kuma Nisha da ke kaɗai ake yi, ‘yar banza kamar ‘yar dambe, yadda kika bigi Ummi kamar wata mai aljanu. Kallon Nisha Haidar yake yi, suka haɗa ido, ai kuwa ta galla mishi harara duk da faɗuwar gaban da ta tsinci kanta. Murmushi yayi kawai kamar bai ganta ba, ya tsuguna ya ɗago Ummi da ke faman murzar idanuwa, lokaci ɗaya idanuwa sun yi suntum suntum. Ganin haka yasa Ummi ƙara narkewa tana kukan shagwaɓa, ita idanuwanta ba za ta yarda ba, yana ta faman lallashinta. Da ƙyar ya samu ta yi shiru, mami sai faman fara'a take yi, a tunaninta soyayya ce. Ɗakinsa ya wuce ya bar su nan, mami na faman zagin Nisha ko a jikinta tunda ta samu taimako ta jibgi banza. Tana kwance a ɗaki Yarima ya kira ta ya ce ya zo yana harabar gidan. Ta miƙe ta shiga wanka. Zai je ta hango sa, da sauri ta fito falo tana faɗa wa su Umma ga doctor can ya zo. Mami da Umma suka ce maza ta shiga ta gyara ta fito kafin Nisha ta je, ki faɗa masa abin da aka ce ki ce. Murmushin jin daɗi ta yi ta shige ɗaki. A idanuwan Rashida suka yi komai suf suf ta fice ta ƙofar kicin ta baya ta nufi wajen Yarima. Mami ta kalli Umma ta ce ba za mu bar ta ta fita wajensa ba ma. Da zarar Zainab ta sanar masa sai dai ta ji asalansa. Suka ƙyalƙyale dariya. Da sauri ta fita gidan, direct motar Yarima ta nufa, tunda ta doso shi yake mamakin wace waccan a hargitse take nufosa. Har ta iso yana kallon ta. Sallama ta yi mishi ya zuge gilas ɗin motar da fara'ar ta ci uban jagira da jan baki. Saura kaɗan ya kwashe da dariya. Ina yini ya Yarima, ta faɗa ta washe baki tana kalle-kalle kamar mara gaskiya.
Amsa mata yayi yana kallon ta, sunana Rashida, ni ce mai aikin gidan nan. Ya Yarima, na zo ne in faɗa maka gaskiya, wani al'amari za a zo a faɗa maka magana akan Anty Nisha, kada ka yarda, wallahi ƙarya ne, hasada suke yi mata saboda suna so su ba ko me za a faɗa, kada ka yarda, ka ji marainiya ce. Tunda ta fara magana yake kallon ta, yadda ta ci serious a maganar, ƙirjinsa ya soma bugawa, ajiyar zuciya ya ce, na gode Rashida. Yana faɗin haka ta runtuma a guje ta nufi gida da gudu, ta shigo ɗakin daidai Zee ta taho tana karairaya, ai kuwa Rashida ta yangije ta ta faɗi ƙasa warwas. Kafin su yi yunƙuri Rashida ta fara zunduma ihu, wayyo Allah, dan Allah Anty Zee ki yi haƙuri kin ji, wallahi ban san kin taho ba, wani abu na gano kamar maciji a hanyar fita, ta faɗa haka tana rusa kuka. Ai kuwa mami ta ce, ku yi shiru, kada a faɗa wa Nisha akwai maciji, Allah ya sa tana fita ya sari 'yar banza. Daɗi na jima da kika faɗa mana Zainabu, ki haƙura da fitar nan. Turo baki gaba Zainab tai tana faɗin, kai mami dan Allah ki bar ni in fita, ba abin da zai faru, ina so in gan shi in sanar masa da maganar nan. Mahaukaciyar ina ce ki, an ce miki maciji a hanyar wajen kin ce za ki je, to ba inda za ki je, haka kawai ki je a sabauta min ki, ki bar 'yar banza ta zo, ai zai sake zuwa. Rashida na jin haka zuciyarta fari ƙal ta nufi kicin, suka yi arangama da Nisha, ta ci kwalliyarta, ta sanya atamfa riga da skirt sun bala'in karɓar jikinta, tana taku ɗaya-ɗaya. Murmushi Rashida ta yi ta shige kicin. Tsaye ta same su sun yi cirko-cirko, bata damu da komai ba, ta ce, Umma, ya Yarima ya zo, bari in je wajensa. Baki mami ta washe ta ce, a dawo lafiya, ina maza. Kanta Nisha ta yi ta juya ta yi ficewarta, dariya dukansu suka hau yi da murnar Nisha na fita maciji zai sare ta. Tunda ta zo soshi ya kafe ta da idanuwa, soyayyarta da tausayinta suna ƙara ratsa zuciyarsa. Ji yake yi ina ma Abba zai bashi ita ya ɗauke ta daga wannan gidan. Sallama ta yi masa da murmushi ɗauke a fuskarta. Cikin zolaya ya ce, wato sai an ja wa yaya aji za a fito ko, ina ji wannan kwalliyar duk ta yaya ce. Turo baki ta ta maƙale kafaɗa, ni dai yaya ba wani jan aji, dama fa wanka zan shiga lokacin da ka zo, ta faɗa cike da shagwaɓa. Ba ƙaramin burge sa take yi ba, yana son shagwaɓarta, uwa uba kyawun fuskarta. Kyaɗa fuskarsa yayi shi ma cikin kwaikwayon muryarta ya ce, I'm sorry Princess Nisha. Dariya ta ƙyalƙyale da shi tana kallon sa, shi ma dariyar yake yi. Ledoji ya ciro a ƙasan seat ɗin motarsa, ya ciro robobin ice cream ya kanne mata ido, yau ice cream za mu sha. Shiru shiru suna zaune a falo suna jiran su ji ihun Nisha. Ba ita ba dalilin ta, haushi kamar ya kashe Zee, ta cika ta yi fam ta kumbura. Umma, na faɗa miki ba abin da macijin nan zai yi, ƙila ma ba maciji ba ne wallahi, kin san halin shirman Rashida sarai, ƙila ma igiya ce, ta faɗa kamar za ta yi kuka. Umma cikin fushi ta ce, ki kwantar da hankalinki, wallahi in dai ina numfashi sai kin mallaki yaron nan, ko da kissa ko da magani, idan kissa bai yi ba za mu haɗa da magani. Murmushi mami ta ce, wallahi na rasa me yasa wannan aljanar yarinyar take yin nasara a kanmu, amma za mu kawo ƙarshen komai. Ummi da ke gefe da tun da suka fara magana bata ce komai ba ta ce, ai ku ne mami kun ƙi yin komi. Mami, kiwo malamin da kika sa yayi wa Anta Hadiza magani ya raba su da Abba mana, ya mance da su, shi zaki nema kawai, tun da ya mance da ƴar uwarsa kin ga yana neman ta, ai kawai su ma a yi asirin da Yarima zai mance Nisha, idan birnewa ne za mu yi mu birne a wajen tanki inda muka binne na Anta Hadiza ƙanwar Abba. Murmushi mami ta yi ta ce, kin kawo shawara. Ai na sha'afa da wancan zancen kwata-kwata, yanzu mu yi amfani da kissa da makirci mu gani tukunna, idan bai yi ba haɗa kuɗi za mu yi mu ci uban 'yar iska banza da ita sangartacciya. Hawaye ya wanke fuskar Rashida da ke maƙale tana jin abin da suke cewa, ba ƙaramin tausayin Nisha ba ne ya ƙara kama ta. Tabbas biri ya yi kama da mutum, ashe dalilin da yasa Hajiya Hadiza ta rabu da Alhaji kenan suka daina zumunci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai Rashida ke nanatawa, dole ta san yadda za ta yi ta karya abin, to ta yaya? Ice cream ɗinsu suke sha cikin nishaɗi, ya amshe robar ya ɗebo ya kai bakinta, daidai nan aka buɗe motar a fusace. Haidar ne ke wuce, tunda ta shiga motar yake kallon ta ta window ya gani za ta fito da wuri ko a'a. Ya kai mata ice cream baki tana dariya. Haidar ya ce, wani irin iskanci ne wannan? Abin da yake kawo ka kenan gidan nan, dama kana son ka koya wa ƙanwata rashin kunya, to baka isa ba, kada in sake ganin ƙafarka a gidan nan. Sakin baki Nishi tai tana kallon ikon Allah har ya gama magana. Ya Haidar, me haka fi sabilillahi, me ya Yarima yayi maka ka zo haka kawai muna hirar mu zaka ce kada ya sake zuwa, to wallahi sai ya zo, ta turo baki gaba. A zuciya Haidar ya ɗaga hannu zai mare ta, da sauri Yarima ya riƙe sai ya ce, mafi girman kuskuren da zaka yi a rayuwa kenan ka taɓa wannan kyakkyawar fuskar ta Nisha.
Kai asuwa da zaka shiga sabgata da ƙanwata, dama kai ne ke sa ta wa mutane rashin kunya ko? Dariya Nisha ta kalli Yarima ta kashe masa ido. Sorry mai yaya, ƙyale ya Haidar, haka yake masifaffe ne. Ai kuwa a zuciye Haidar ya finciko Nisha ya nuna Yarima da yatsa. Kada ka sake zuwa gidan nan, na faɗa maka, idan ba haka ba duk abin da na yi maka kai ka siya. Ya fincike ta tana ihu yayi cikin gida da ita. Ba ƙaramin ɓacin rai Yarima ya tsinci kansa ba, dole ne ya mallaki Nisha ko da zai rasa ransa. Idanuwansa suka kaɗa suka yi jajir, duk halin da yake ciki dole Momi ta san labarin Nisha. Ya san za ta ba sa goyon baya. A fusace ya ja motarsa ya bar gidan. Ni kike yi wa rashin kunya a gaban wannan ɗan iskan ko? Ya matse hannuwanta ya sharara mata mari. Ta saki gigitacciyar ƙara tana ihu, Allah ya isa dukan da kami. Ya kai wa bakinta duka, cikin rashin sa'a bakinta ya fashe, tana faman kuka tana faɗin wallahi sai na haɗa ka da Abba mugu kawai. Ya ɗaga hannu zai kai mata duka, mami ta riƙe sa. Ka yi haƙuri Ali, in dai wannan yaron ne ya riga da ya hure wa Aisha kunne, duk abin da ta ga dama yanzu shi take yi. Na so faɗa wa Alhaji amma saboda na san halinsa yadda yake son Nisha ba zai yarda ba, gara kai ka faɗa mishi. Ai kuwa kalaman mami sun ƙara harzuƙa Haidar, ya ce zan kira shi in sanar da shi komi. Kuka ne ya ƙara tasowa Nisha jin sharrin da ake shirin yi mata, ta ce wallahi sai na faɗa wa Abba duk abin da ake min. Ta ruga da gudu ta shige ɗaki, ta banko ƙofa ta faɗa kan gado ta fashe da kukan takaici, ga wani haushin Haidar da ya ɗarsu a zuciyarta. A fusace ya ciro waya daga aljihunsa yana tsaye ya danna kiran Abba. A speaker ya sa kowa dan ya ji me zai faru. Daga can ɓangaren Abba ya ɗauka, da sallamarsa suka gaisa da yaya Haidar. Ba tare da ɓata lokaci ba Haidar ya fara magana. Abba, dama na kira ka in sanar da kai abin da yake faruwa ne game da Nisha. Gaban Abba sai da ya faɗi, take zuciyarsa ta fara rawa. Allah ya sa dai ba wani abu ne ya samu Nisha ba. Abba, Nisha ba za ta taɓa canzawa daga halinta ba. Abba, yanzu ta kai Nisha ta yi min rashin kunya a gaban yaron nan Yarima da ke zuwa wajen ta. To Abba, saboda kada in ɗauki mataki ne yasa na kira ka in faɗa maka. Yi haƙuri Ali, girma ne ya kama ka, dole ne ka ci gaba da haƙuri. Bana so a ce ka ɗauki mataki mai tsauri. Nisha yarinya ce, ka fi kowa sanin halinta. Ka yi haƙuri, zan ɗauki mataki. Ba haka Haidar ya so ba, ya kashe wayar, ya waigo ya kalli Umma ya ce na faɗa wa Abba amma na san ba wani mataki zai ɗauka ba saboda ya riga da ya shagwaɓa ta. Far da ido Ummi ta ce ai Nisha ta yi nisa ya Haidar, sai dai addu'a kawai, Allah ya shirye ta. Yana shiga falon ummansa ya nufa da sauri a fusace, tana zaune da Afnan da Ilham a gefenta, ƙannen Yarima 'yan biyu mata. Kallo ta bishi da shi na mamakin ganinsa a wannan yanayin. Momi, gaskiya ba zan taɓa ɗaukar cin kashin da ake yi wa Nisha ba a gidansu. Cike da mamaki ta ce waye kuma Nisha? Take Yarima ya kwashe labarin komai ya faɗa wa mominsu har zuwa yau da abin da ya faru. Yanzu yarinyar 'yar waye? Marainiya ce Momi, mahaifiyarta ta rasu, 'yar gidan Alhaji Muhammad ce da ke Jan Bulo. Miƙewa tsaye Momi ta tana kallon sa, shi ma kallon ta yake yi. Yarima, ba na so ka sa kanka a matsala saboda na san 'yar da kake magana, duk da rabona da ita shekara 5 kenan. Da sauri Yarima ya kalle ta ya ce Momi, kin san ta? Momi, don Allah ki yi wani abu a kai mana. Kwarai da gaske na san ta, 'yar gidan Alhaji Muhammadu ce, yarinyar da marigayiya Fatima ta bari. Ai Aisha 'ya ce a wajen Hajiya Hadiza aminiyata. Momi, kina nufin Anty Hadiza maƙociyarki? Murmushi Momi ta ce ƙwarai da gaske, Muhammadu uwarsu ɗaya ubansu ɗaya da Hadiza. Matansa ne suka yi kutungwilar da suka raba su suka shiga tsakaninsu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai Yarima yake yi yana zuba, hankalinsa ba ƙaramin tashi ba, dole ne ya san yadda zai ya mallaki yarinyar nan domin soyayyarta za ta iya yi masa illa. Uwa uba tausayinta da yake ji. Shiru yayi yana tunani. Dafa kansa Momi ta ce ka kwantar da hankalinka, ka bi a sannu, kada ka jefa kanka cikin matsala. Ka san condition ɗinka, zuciyarka tana da rauni, ka sani, saboda haka kwantar da hankalinka, zan yi magana da Hajiya Hadiza. Mai sauraro, a nan za mu dakata sai kuma gobe idan Allah ya kai mu.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.